A cikin halitta ga Allah gabaki ɗaya, mutum ɗan adam shi Allah yake banta da ɗaukan khilafa. Shi Allah yake Ubangiji abin da ya takarimin da ya wa ɗan adam bai ba wasu a cikin halittun Allah kamar abin da ya ba ɗan adam ba. A cikin muminan kuma da Allah ya zaɓe su gaba, wanda ya fi cancanta da su, ya fi cancanta da kowa, shine shugaba alaihi salatu wassalam. Shi yasa a nan wajen yake cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Shugaba a cikin hadisi da kansa yake faɗa, yake cewa ana aula bil mu'minina min anfusihim, ni na fi cancanta ga mumine ga kawunansu. Yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicci komai da komai dan su muminai a nan duniya, to a cikin muminai kuma, a cikin muminai wanda Allah ya zaɓa, Allah ya komai dan shi, shine manzon Allah. Saboda annabi ya aula bil mu'minina min anfusihim, shi ya fi cancanta ga mumine ga kawunansu. Shi yasa abin da malamai suka haɗu a kansa, ko kai kake da iko akan abu, masalan inda shugaba sallallahu alaihi wasallama zai buƙaci wannan abin, to abin nan ya haramta a gare ka, dole ne ka kawo shi. Sannan abin da yake wajibi a dukkanin halitta, inda ga shugaba alaihi salatu wassalam wani abu zai nufo janibin shugaba na cuta, idan za ka rasa kanka, mahaifinka zai tafi, mahaifiyarka za ka rasa ta, duk danginku za su ƙare, duk abin da kake shi za ku ƙare a kan kare da nabi na sayyidina rasulullahi, to dole ne ku yi wannan, haƙƙin ku ne. Shi yasa ka nan in ka duba, dan an ce komai da komai an yi shi dan annabi, to wannan yayi daidai, abu ne kan gaskiya. Tun daga shi Ubangiji ya gaya mana ya halicci abubuwa da haɗaɗan abubuwa da abin da ya fitar ga bayansa wanda za su ɗaura, ya yi su don muminai. Can kuma Allah ya gaya mana cewa shugaba shi ya fi cancanta da kansu, kuma ya faɗa da kansa alaihi salatu wassalam, ana aula bil mu'minina min anfusihim. Duk abin da kake da shi, in shugaba da zai buƙaci shiga matsalan abin nan ya haramta a gare ka. Saboda duk abin da ka sani, ita ƙasa ga baki ɗaya, komai da ka sani na annabi ne. Sanda aka kori mutanen Haibara da izinin Allah ne, shugaba alaihi salatu wasallam ya faɗa, innal arba lillahi wa rasulihi, ita ƙasa ta Allah ce, ta manzon Allah ce. Haka ya faɗa, ƙasa ta Allah ce, ta manzon Allah ce. Sannan kuma a cikin hadisi sahihi shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa utitu mafatiha khaza'inil ardi, duk mabuɗin taskar ƙasa Ubangiji ya bani, wa ju'ilat fi yadi, shugaba yake an sanya mun su a hannuna, na annabi ne. Har Abu Huraira da ya kawo wannan hadisin yake cewa Quraishu, gashi nan kuma kuna ta iban arzikin ba, duk arzikin annabi ne, duk daga manzon Allah ne. Saboda haka duk komai da ka gani an yi shi ne saboda annabi. In kaga ka samu, kai ma saboda annabi ka samu. Ba ya faɗa ba a cikin hadisin Bukhari, lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga Hunainu, mutanen Hawazin suka zo suna so a dawo musu da dukiyarsu. Shugaba sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce musu, alam ajidukum dullalan fahadakum Allahu bi, ba na same ku batattu ba saboda ni Allah ya shiryatar da ku, wa'alatan, na same ku bakku da komai, fa aganakum Allahu bi, manzo Allah ya ce da ni ne Allah ya azurta ku, wa mutafarriqina, na same ku dukkan ku ya rarrabu, fa allafakum Allahu bi, da ni ne Allah ya tattara ku. Shi yasa da arzikin da lidufin komai da ka sani, duk wanda kaga ya samu, ya samu ne daga baiwan manzon Allah. Shi yasa can ayan nan da Allah yake cewa alam tara ilal ladzina baddalu ni'matallahi, yanzu baka duba zuwa wa'annan da suka musanya ni'imar Allah ba. Sa'id dan Jubairu, babban almajirin Ibn Abbas, ya ce ni'matallahi shine manzon Allah, manzon Allah shine ni'imar Allah din. Da ka duk abin da ka samu ni'ima ce ta Allah ko rahamar Allah ce ta baka. Manzon Allah kuma shine ni'imar Allah, shine rahamar Allah.